Edgar Lungu ya mutu a ƙasar Afirka ta Kudu yana da shekara 68. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da yammaci tare da fatan mun yi ne cikin ƙoshin lafiya a cikin labaran na ƙasa da ƙetare na wannan rana ta Alhamis, kuma rana mai albarka ta Arfa da take zama shekara zuwa Madina, daidai da 5 ga watan Yuni na shekarar 2025 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi. Bakaddashin shugaban hukumar wasanni ta jihar Kano Ibrahim Umar Fage ya musanta jita-jitar da ake yadawa cewa hadarin da ya yi ajalin 'yan wasa guda 21 na jihar Kano lokacin da suke dawowa daga gasar wasanni ta ƙasa daga can jihar Ogun ya faru sakamakon matsalar birki da kuma bacci daga direban motar. Fage ya bayyana haka ne yayin da ya kai ziyara ga waɗanda suka jikata a hadarin da suke karɓar kulawar likitoci a babban asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad. Ya tabbatar da jama'a cewar gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da tallafawa 'yan wasan da kuma iyalansu a wannan lokaci mawuyaci.
Mutane da yawa suna surutun cewa wai ba birki ko motar tana da problem, suna cewa direba yana bacci. To na farko dai direbobi biyu ne a mota, akwai direba akwai safaya direba. Sannan na biyu sun kwana a Abuja, sun taso da safe, saboda hadarin ya faru ne wajen ƙarfe 11 na rana. Kuma abin da ake zato wurin waje ne da kamar akwai aljanu a wajen ko iska. Wannan hadarin ba shine na farko ba. Shekara 2 da ta wuce akwai 'yan sanda da suka dawo daga Oshun, a nan motar su ta fada. Shekara 10 baya akwai kosha, akwai NYSC corps members da suka dawo, a nan motar su ta fada. So wajen ya saba dama an da yanzu gwamnati ta yadda za ta haɗa kai da su 'yan Federal Road Safety da ita gwamnati da duk wanda yake da ruwa da tsaki a ga yadda za a insha Allah a kawo ƙarshen abu.
Wakiliyarmu ta rawaito cewa waɗanda suka tsira daga hatsarin sun nuna jihar Kano a bisa kulawar da suke samu.
Muna godiya da wannan gwamnati da taimako da ta mana. Gwamnati tana taimaka mana sosai kuma tana ba mu kulawa sosai. Gaskiya abin da ya faru da mu ba zai ce ga abin da ya faru ba, saboda kawai kuma mun ga kamar direban mota ta ƙwace masa ne, sannan muka fada cikin kasan wata kwalbati. A cikin mu akwai kwace-kwacen mu, akwai abokanan mu da muke yin training, duk Allah ya musu rasuwa, Allah ya ji kansu kuma Allah ya gafarta musu.
Ya faru ne lokacin da muna kan hanyar mu ta dawowa akan gada ne Allah ya kaddara abin zai faru muka fada ƙarƙashin gada. Shine kawai. Muna godiya ga wanda suke ba mu agaji, Allah saka musu da alkhairi, kuma ci gaba da taimaka mana da wadda iyalan suka mutu, a ci gaba da tallafawa. Muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah saka Sport Commission da alkhairi.
To wakiliyar tamu Jay Goson ta rawaito cewa yanzu haka mutum huɗu ciki har da mace guda ɗaya da maza guda uku ke ci gaba da karɓar magani a asibitin na ƙwararru na Murtala daga cikin mutane tara da aka kwantar a gadon asibitin, yayin da biyar aka sallame su daga asibitin. Ana da ci gaba da nuna alhini bisa rasuwar 'yan wasan na jihar Kano akan hanyar ta dawowa gida. To yayin da ake ci gaba da tunkarar babbar sallah ta shekarar 2025, 'yan kasuwar dabbobi ta Isheri da ke can jihar Lagos sun danganta tsadar farashin raguna da ambaliyar ruwa da ta afku a karamar hukumar Makwa da ke jihar Niger. Makwa dai ta fuskanci mummunan ambaliyar ruwa biyo bayan ruwan sama da aka fuskanta mai ƙarfi wanda ya fara sauka tun daga daren ranar 28 ga watan Mayu da ya gabata na shekarar 2025, wanda ya ci gaba har zuwa ranar Alhamis washe gari. Akalla gawaki 160 ne aka gano yayin da dubban mutane suka rasa matsugunansu. Hamza Sa'idu, wanda ya kasance mataimaki na musamman ga shugaban kasuwar Isheri a jihar Lagos, ya bayyana hakan ga gidan talabijin na Channels. Shi ma dai shugaban kasuwar My 12 da International da ke Lagos, Shehu Usman, ya ce direbobi na fuskantar bin wata sabuwar hanya ala dole wadda ke kara musu tsohon tafiya da kuma kashe kuɗi wajen shan mai. Mataimakin kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Benjamin Kalu ya raba waɗansu raguna da kuma buhunan shinkafa da sauran kayayyakin abinci ga al'ummar musulmi da ke jihar Abia a daidai lokacin da ake shirin fara bukukuwan babbar sallah.
Yayin da yake mika kayayyakin ga al'ummar musulmi daga ƙarƙashin jagorancin Sarki Shehu Bello Bande a ƙaramar hukumar Bande ta jihar, Kalu ya buƙace su da su yi amfani da wannan lokaci wajen nuna ƙauna ga marasa ƙarfi da kuma sanya farin ciki a fuskokinsu. Wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yaɗa labarai Odora Orizu ya fitar tare Kalu na bayyana cewa ba zai daina fafutukar kawo ci gaba da walwalan mutanensa ba ta hanyar ciyar da su gaba da kuma tabbatar musu da moriyar demokuraɗiyya. To nasa martanin kuwa, jagoran al'ummar musulmi a can jihar Abia wanda suka karɓi tallafi na mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu ya gode wa mataimakin shugaban majalisar bisa kyautar da suka samu, ya tabbatar da cewar za su yi amfani da wannan lokaci na bukukuwan babbar sallah domin yin addu'a na samar da zaman lafiya da lumana. To anan kuwa, hukumar kashe gobara ta tarayya ta yi kira ga al'ummar musulmin Najeriya da kuma sauran 'yan ƙasa a kan su kaucewa makare tukunyarsu ko kuma kaskon suya da mai mai yawa a lokacin dafa abinci a yayin da ake shirin fara bukukuwan babbar sallah. Hukumar ta kashe gobara tana mai jan hankalin al'ummar Najeriya, musamman musulmi, a kan su zama masu kula da lafiyar kansu da kuma matakan kariya. Shugaban hukumar, Injiniya Abdulganiyu Jaji, a cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu da kansa a yau Alhamis a Abuja, ya ja hankalin masu shagulgulan sallah a kan su tabbatar da cewar ba su wuce kashi 1 a cikin 3 na tukunyar da suke amfani da ita wajen dafa abinci ko kuma suya da mai ba, domin gujewa afkuwar gobara. Ya buƙaci mutane da su tanadi kayayyakin kashe gobara a cikin gidajensu, ciki har da na'urorin gano hayaƙi. Haka kuma ya tunatar da 'yan Najeriya cewa su rufe murhunansu da kuma kashe sauran na'urorin lantarki kafin su fita daga gidajensu. Ya kuma yi kira ga iyaye da su hana yara fuskantar wurare masu hatsarin wuta. Injiniya Jaji ya kuma taɓo batun haɗura da ake fuskanta akan hanya na ruwa da a lokacin bukukuwa, yadda ya ja kunnen direbobi na manyan motoci da tankoki da sauransu akan su rage gudu kuma su bi dokokin hanya da aka tanada domin kaucewa asarar rayuka babu gaira babu dalili. To hakan na zuwa ne yayin da hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ce ta yi nasarar ceto wani mutum mai shekara 33 a duniya daga rijiya a unguwar Kawun Alhaji Sani, layin mai unguwa, a jiya Laraba, wadda sai dai kuma daga bisani aka tabbatar da cewa ya rasu sakamakon munanan raunuka da ya samu. Ma'aikatan hukumar kashe gobarar dai sun samu kiran gaggawa daga misalin ƙarfe 12:42 na rana, inda aka sanar da su cewar wani mai suna Muhammad Sagir, dan asalin Kawan Arewa a karamar hukumar Nasarawa, ya fada cikin rijiya. Tawagar masu aikin dai masu aiki wato kai daukin gaggawa ta hukumar kashe gobara ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani nasarar kaiwa ga unguwar, yadda suka fitar da Sagir daga cikin. A jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya tabbatar da mika gawar ga ta mamacin Arewa Alhaji Hamisu. Ita ko ta babbar kotun majistiri da ke zamanta a birnin Makurdi na jihar Benue ta umarci a tsare waɗansu makiyaya guda 11 a gidan gyaran hali bisa zargin su da tayar da tarzoma a waɗansu garuruwa da ke jihar ta Benue. Ana dai zargin waɗanda ake tuhumar ne daga karamar hukumar Katsina Ala da aikata laifuka waɗanda suka shafi haɗa baki domin aikata laifi, sai kuma mallakar bindigogi ba bisa ƙa'ida ba, da aikata ta'addanci, da kuma yin kiwo a fili, har ma da mallakar shanu da ake zargin na sata ne. Babban majistri na kotun dai, Kelvin Won, bai karɓi kokensu ba saboda kotun ba ta da hurumin sauraron irin waɗannan laifuka. An da ɗage sauraron ƙara zuwa 7 ga watan da muke ci da ga watan gobe kenan na Yuli na 2025 domin gabatar da ƙarin batutuwa a gaban kotun. Sarkin Ife, Oba Enitan Ogunwusi, ya bayyana haɗin wato ya bayyana naɗin Nyesom Wike a matsayin ministan birnin tarayya Abuja a matsayin wani abu da ya kamata a gudanar da binciken ilimi a kansa a jami'o'in Najeriya. Yayin da yake jawabi a wani taro na da aka gudanar na shekarar 2025 a jami'ar Obafemi Awolowo, A can Ile-Ife a jihar Osun, sarkin ya bayyana cewa shigar da Wike cikin majalisar ministocin shugaban ƙasa Tinubu, duk da kasancewarsa daga jam'iyyar adawa, na iya zama wani abin koyo mai amfani ga ɗaliban kimiyyar siyasa. Oba Ogunwusi dai ya kuma lurar da cewar tafiyar siyasar Wike na nuna wani ƙwararren misali na haɗin gwiwar jam'iyyun siyasa, wanda ya bayyana a matsayin kyakkyawan misali da zai taimaka wajen samar da ci gaba da ake muradi a ƙasar nan. To a nan kuwa, hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta nemi wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja a kan ta dakatar da Farfesa Pat Utomi daga yin kowane irin jawabi ko shirya wani taro da ke da alaka da tsarin gwamnatin da yake shirin kirkira. Hukumar DSS ta bayyana cewa Otomen dai, wanda yanzu haka yana wajen ƙasar nan, yana shirin gudanar da wata zanga-zanga ta gangamin jama'a har ma da yin wato tattaunawa ta manema labarai, wadda ta bai hukumar ta bayyana cewa ka iya kawo cikas ga zaman lafiya. Saboda haka hukumar ta buƙaci a tabbatar da cewar an gudanar da binciken wanda zai taimaka ƙwarai da gaske wajen samar da ci gaba tare kuma da kare afkuwar waɗansu matsaloli da ka iya tasowa. To har yanzu dai a cikin labaran na ƙasa da ƙetare, amma idan muka dawo jihar Kano, inda wata ƙungiya ta tabbatar da haɗin kan al'umma a Kano tare da samar mata da ci gaba, wato One Kano Agenda, ta ja hankalin matasa kan kada su bari waɗansu marasa kishi ko son ci gaban Kano su yi amfani da su wajen tayar da hankulan al'umma a lokacin bukukuwan babbar sallah da ma bayanta. Shugaban ƙungiyar dai, Ambassador Abbas Abdullahi ya kasai, shine ya bayyana hakan ta cikin wani saƙon murya da yarba ga manema labarai, ya kuma buƙaci cewar akwai buƙatar a tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa don tabbatar da ganin babu wata jihar da ake da ita face kanan.
Sallah lokaci ne na tunani, haɗin kai da farin ciki. Muna kira da matasa da kowa ya zauna lafiya. Kano an santa da zaman lafiya da haɗin kai. Mu kare wannan tarihi mai daraja, kada mu bari a yaudare mu don tada fitina ko rikici. Makomar jihar Kano tana hannunmu. Zaman lafiya shine ci gaba. Mu tabbatar da cewa bukukuwan sallah sun gudana cikin kwanciyar hankali da tsaro.
Nan kuwa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya abokinsa kuma abokin karatunsa da aikin soja, Manjo Janar Muhammadu Iliyasu Bashar, murna bayan nasarar da ya samu a kotun koli kan shari'ar kujerar sarautar Gwandu da ya shafe shekara 20 yana yi a wato da tsohon sarki Manjo Haruna Jokolo mai ritaya. Buhari ya bayyana cewar ina fatan zaka ci gaba da yada zaman lafiya, farin ciki da kuma ci gaban al'ummar masarautar Gwandu da ma wajenta, a cewar wata sanarwa daga mai magana da yawun Buharin, Garba Shehu, wanda ya bayyana cewa hakan na cikin wata tattaunawa da tsohon shugaban yayi ta wayar tarho da sabon sarkin. A cikin kiran wayar dai daga birnin London inda Buharin ke zaune yanzu haka, tsohon shugaban ƙasar ya bayyana murnarsa ga nasarar da sarkin ya samu, tare kuma da kiransa da ya ci gaba da ginawa akan nasarorin da ya samu duk da kalubalen doguwar shari'a da ya sha fama da ita. Shari'ar dai da aka daɗe ana yi dangane da kujerar sarautar Gwandu ta fara ne tun a shekarar 2005, lokacin da gwamnatin jihar Kebbi ta tsige Alhaji Mustapha Jokolo a matsayin sarkin Gwandu na 19 bisa sabanin ra'ayi da ake da shi akan yadda aka tsige shi daga kan kujerar. Tsohon ministan birnin, wato tsohon ministan man fetur na Najeriya, Farfesa Jibril Aminu, ya rasu yana da shekara 85 a duniya. Aminin ya rasu ne da safiyar yau ɗin nan a gidansa da ke birnin tarayya Abuja. Da yake sanar da rasuwar tasa, gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya aiki da saƙon ta'aziyya, yana mai bayyana mamacin a matsayin jigon ilimi da shugabanci a Najeriya. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan mai suna Homshe Onwosoko ya fitar, gwamnan ya bayyana cewa rashin Farfesa Aminu babban gibi ne ba wai kai ga jihar Adamawa ba, har ma da Najeriya gabaki ɗaya, wanda ya bayyana cewar moriyar da aka ci a kansa ta ɓangaren ilimi da hikima a shekaru da dama da suka gabata ta kasance babbar sadaukarwa. Farfesa Aminin ya kuma yi aiki a da Najeriya a matakai daban-daban na ƙasa da sadaukarwa, ciki har da ministan ilimi da ministan man fetur da kuma albarkatun ma'adanai.
Kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta jihar Ondo ta tabbatar da nasarar da gwamna Lucky Aiyedatiwa tare da ya samu tare da korar ƙarar da jam'iyyar PDP da waɗansu jam'iyyun siyasa guda huɗu suka shigar. Kotun ta yanke hukuncin ne a yammacin jiya Laraba, inda ta tabbatar da cewa Aiyedatiwa na jam'iyyar PDP na jam'iyyar APC ya lashe zaɓen gwamna na ranar 16 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 da ta gabata da ƙuri'u 366,781. Jam'iyyun da suka kalubalanci sakamakon zaɓen sun haɗa da jam'iyyar PDP, sai jam'iyyar SDP da jam'iyyar AA da APM da kuma ADC, inda suka bayyana cewa an tafka magudi irin su wato ƙarin ƙuri'a a ringizo kenan da gazawar tsarin tantance masu kaɗa ƙuri'a ta hanyar amfani da na'urar BVAS. Sai dai kuma kotun mai alƙalai guda uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Benson Obo ta yanke hukuncin wato cikin haɗin kai da kuma amincewar bai ɗaya, tana mai bayyana cewa ƙorafe-ƙorafen ba su da wani tushe ballantana makama. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa wato ɓata gari da kuma ƙarya da aka riƙa yaɗawa sun taka rawar gani a yaƙin basasa da ya faru a Najeriya daga shekara ta 1967 zuwa shekara ta 1970. Obasanjon ya bayyana hakan ne a birnin tarayya Abuja a wani taron shekara-shekara karo na shida kan yaƙin basasa na Najeriya mai taken rawar da ɓata gari da kuma ƙarairayi suka taka a yaƙin basasa, wanda kwalejin yaƙi da dabarun aikin soja ta Najeriya ta shirya. Obasanjon, wanda ya fara mulki a matsayin sojan mulki, wato a matsayin wato shugaban mulkin soja kafin ya zama shugaban farar hula a shekara ta 1999, ya bayyana caɓa tagar da kuma farfaganda da sauya tunanin mutane na daga cikin dabaru da wani ɓangare ke amfani da shi wajen ƙoƙarin ɓata sunan wani ɓangare. Ya bayyana cewa rundunar sojojin ta Najeriya ya kamata ta riƙa yin nazari da abubuwan da suka faru a tarihi domin hakan ya zama mai taimakawa wajen magance matsalolin da ake fuskanta a yau. Ƙasar wato labaran da yana zuwa ne kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM, inda a nan babban hafsan sojojin Najeriya Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya bayyana cikakken goyon bayansa ga kudirin dokar bawa sojoji damar kaɗa ƙuri'a kafin ranar zaɓe ta zo. Ya bayyana hakan ne a wani taro da aka gudana a shalakwatar tsaro ta ƙasa da ke wato da aka gudanar kenan tare da haɗin gwiwar kwamitin majalisar dattawa kan harkokin soja da Sanata Abdulaziz Yar'adua ke jagoranta. To labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda tsohon shugaban ƙasar Zambia Edgar Lungu, wanda ya mulki ƙasar na tsawon kusan shekaru 7 har zuwa shekarar